Abin da ya sa dala ta sauka yau ba komai ba ne illa propaganda da kafafen yada labarai na cewa ƙasar Amurka za ta daina karɓar duk wani kuɗi na Amerika wanda ya yi ƙasa da shekara 2021. Sunana Muhammad Adam Al-Mustapha Naira, ɗaya daga cikin shugabannin da suke jagoranci a kasuwar hada-hadar canji da ke Wuse Zone 4, Abuja. A yau ana sai da dala ₦710 a Abuja, Juma'a 11 ga watan Nuwamba shekara ta 2022. Wannan ya firgita mutane, wannan kuma ya tsorata mutane, ya sa wasu da dama sun fito da dalolinsu domin gujewa wannan haɗari ko kuma asara da za su iya yi, wadda shi ya kawo za ga dalar ta yawa a cikin kasuwa. Kuma policy ne na demand and supply dama, idan kaya yawa a cikin kasuwa, definitely za ga farashin kayan yana sauka. Wannan shine kawai dalili. Dala ba za ta ci gaba da sauka ba saboda wasu dalilai kamar guda biyu zuwa uku. Dala a Najeriya dai ba a buga dala, kuma Najeriya ba ma kirkire-kirkire ko fitar da kayayyakinmu zuwa waje, wanda shine zai kawo dala. Tunda kuma babu dala a Najeriya, don Central Bank Najeriya ma ba ta da dala. Da tana da dala, da ta ci gaba da ba 'yan bureau de change dala da take yi da direct. Amma yau sama da shekara ɗaya ta daina ba su dala. Tunda ta daina ba su dala, wannan ya nuna alamun scarcity, rashin wadatuwar dala a cikin ƙasa. Saboda haka dole rashin kaya da yawa a ƙasa dole zai kawo tsadar kayansa. Saboda haka ba na tsammanin dala za ta ci gaba da faɗuwa, face kawai wannan propaganda ce ta wani lokaci. In dai ba gwamnati ce ta sako dala ba dare ba rana ba, babu abin da zai sa dala ta ci gaba da faɗuwa.